Tafiya, ka riƙe masa alƙawari, komai tsanani da wuya nan gaba za ku yi nasara.
Da ya yarda ku yo tafiya, ka riƙe masa alkawari, komai tsanani da wuya nan za ku yi nasara.
Zarar bunu magana in ta fito ba a iya tariya, cikin da ya gagaru huduwa duba an cika shi da gaskiya. Kai mai baiwa ka sani ba na son ka dinga yawan yin fariya, da dama masu irin hakan duba wasa taɓa shahara. Bai kyautu ga mu ba muna mutane miyo koyi da halin dage, domin a san mu a duniya ta nan ne muka rige-rige. Faɗa na zub da mutunci amma a duk da kan sai mun zage, da masu yawan rigima mutuncin suna ci tamkar gobara.
Da ya yarda ku yau tafiya, ka riƙe masa alkawari, komai tsanani da wuya nan gaba za ku yi nasara.
Yarda da aminci suka sa a yi shi da daɗin rayuwa. Yau gane da ni da waɗanda sun ka zame mini tamkar yan'uwa. Min shirya farar tafiya za mu zame wa juna ganuwa. Idan min iske tudu kwana a tashi mu je kan gangara. Muna tafiyar mu cikin halacci ba mu faɗa ko mai fishi. Sannan kuma mun haɗa hannuwa don dafawa mai ɗingishi. Riba ta zaman mu kawai hakan ne sai kowa ya yi murmushi. A san mu a tare a gan mu tare cikin ƙauye ko karkara.
Wanda ya yarda ku yau tafiya, ka riƙe masa alkawari, komai tsanani da wuya nan gaba za ku yi nasara.
Eh, na yarda da duk tafiyar da za a yi cikin ta a sanyo gaskiya, domin aiki na zama da wanda kuke ka zamar masa kariya. Zafi muku alkhairi idan nasarar ku ta zo baki ɗaya, da zarar in kun dunkule tsintsiya ɗaya za ku yi tazara. Eh, buri dan zai fi cika nasibin da naka da nawa idan ya zo. Idan ɗaya ya kasa a tara a kansa a yi masa dandazo. Cikin hikimar Allah da baiwarsa sai kaga alkhairi ya zo. Domin nasarar ɗaya ita ce ta mushi sa'i baya jira.
Wanda ya yarda ku yau tafiya, ka riƙe masa alkawari, komai tsanani da wuya nan gaba za ku yi nasara.
Wanda ya yarda ku yo tafiya, ka riƙe masa alƙawura, komai tsanani da wuya nan gaba za ku yi nasara.
Wanda ya yarda ku yo tafiya, ka riƙe masa alƙawari.